Sauran mu, barkanmu da warhaka. Dr. Gumi ya yi wata magana mai jan hankali, amma dai kar ka manta ka danna subscribe kafin ka saurari wannan labarai namu. Dr. Gumi dai ƙwararren malami ne, kowa ya san shi ta ɓangaren likitanci da kuma ɓangaren addinin Musulunci, ya kuma yi ƙaurin suna wajen yi ma 'yan ta'adda wa'azi. Dr. Gumi yake cewa a tun lokacin Obasanjo, idan na hau mumbari na yi ma gwamnati kaca-kaca ko na yi wa'azi, ina gida da daddare Buhari ke kira na ya yaba mun, ya jinjina mun kan jihadin da na yi, in ji Dr. Gumi. Amma yanzu wannan al'amari ya sha bamban. Shin kuna ganin me yasa haka take faruwa? Yana yin wa'azin har daji ma yake shiga yanzu, amma kuma ba a kiran shi kamar yadda ya faɗa? Shin kuna ganin wannan kiran zai je ga gwamnati har ta gyara? Ya ce har a da ana kiran shi, amma yanzu kuma shiru. Me ra'ayinku akan wannan ikirari na dakta? To Allah ya ba mu zama lafiya, Allah kuma raba mu da fitattun da muke fama da su. Kar ka manta dai a ƙarshe ka danna subscribe da ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi tun a baya, muna so ka yi like ɗin bidiyon mu, ka yi comment.